Wani yaro an kawo shi gaban Annabi, ya ma'aikin Allah, wallahi kaga yaro ne bai da lafiya, an rasa abin da yake damunsa, sai wata farfaɗiya yake. Annabi ya ce gaskiya ne, a matso da yaron. Aka matso da yaron gaban Annabi. Annabi yana haka kawai sai zaro silin gashin su ki manzon Allah. Annabi ya ce da yaron, buɗe bakinka. Yana buɗewa, Annabi ya ce famar. Annabi ya ce haɗe. Yana haɗiyewa, yaron sai ya aman wani abu kamar jemage tare da gashin manzon Allah. Yana amayo shi, ashe 'ya'yan aljanu ne suka riƙe mar kayan cikinsa, suka hana shi sukuni. Annabi ya ce da aljanu, kai, me wannan ya maka ka shiga cikinsa? To daga yau ba kai ba shi, ka fita ka bar jikinsa. Ya ce, ya ma'aikin Allah, na fita. Ya fita. Annabi ya ɗauki silin gashi, Annabi kawai sai ya liƙa ya mayar. Ka ji albarkar manzon Allah. Kai banda manzon Allah, ko yanzu ka haɗiye gashi, wallahi sai kai amansa. Amma shi na manzan Allah, a'a, Annabi da ya ɗauki gashin nasa, Annabi kawai sai ya mayar, Annabi sai ya liƙa. Ka ji albarkar gashin manzan Allah. Yana daga albarkar gashin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Rannan ana tafiya da sahabbai da Annabi, ana tafiya alƙaryar da za a gilma, kawai aka ga gobara ta kama wani gida. Annabi ya ce a je a taimaka a kashe. Aliyu bin Abi Talib ya ce, ya ma'aikin Allah, kana da maganin wutar nan, ya ma'aikin Allah, a ba mu maganin wutar nan. Annabi ya ce gaskiya da Ali, wannan gashi ai Annabi kawai sai haka, Annabi sai ya zaro shi. Annabi ya ce, Ali, a je a kashe wutar. Ali yana zuwa sai ya ɗauki tsakuwa sai ya ɗaura a jikin gashin Annabi, ya ce, ya ke wannan wuta, ga saƙon manzon Allah. Ai Ali yana jefawa, ai gashin yana faɗawa kan wuta, ai wuta ɗau kawai ta ɗauki. Aliyu ya taka ya shiga ya ɗauko gashin manzon Allah. Yana zuwa ya ce, ya ma'aikin Allah, ga gashi. Kai a jefa gashi kan wuta da take gobara a ce bai ƙone ba, kuma a ɗauko shi a dawo da shi? Annabi ya karɓa. Annabi kawai sai ya haka, Annabi sai ya liƙa. Ai ana tafiya ana gaba, kawai Ali sai ya ga wani dattijo yana haƙa rami, amma dattijon ya je ya tarar da wani kamfan dutse. Dutsen sai an fasa shi dole za a samu ruwa, kuma dutsen ya ƙi fasuwa. Ga dattijon ya wahala. Ali ya ce, ya ma'aikin Allah, a taimaka a ba da maganin. Annabi ya ce gaskiya ne Ali. Ai Annabi yana haka gashin nan, Annabi sai ya ƙara zaro shi. Annabi ya ce, Ali, gashi. Ali yana zuwa ce, dattijo, eh, an zo za a taimaka ma. Ya ce, ya ba Ali ɗan safari, na yi sana'a ta ce na kasa. Ali ya ce, a dattijo, ka bar wannan, ai magani ne yanzu take. Ai dattijo ya koma gefe. Yana komawa, Ali ya ɗauki tsakuwa ya ɗora a jikin gashin Annabi, yana cewa, ke rijiya, ga saban. Ai yana jefawar, ai dutsen yana dukan wannan kamfa, ai sai ta fashe, sai ga ruwa zu yayo sama da gashin Annabi. Ali ya zauna ya ɗaga ya ɗauka ya kawo manzon Allah. Annabi ya karɓa, kawai sai ya haka sai ya liƙa. Ka ji albarkar gashin manzon Allah. Shi yasa da aka je yaƙin Mu'uta, aka yi yaƙi, akwai Khalid bin Walid. Bayan an yi yaƙi, an yi yaƙi, an kashe wasu daga cikin sahabbai, an kashe wasu daga cikin kafirai, an yi ɗauki ba daɗi a yaƙin Mu'uta. Bayan an gama, Khalid sai ya ce, kai sahabbai, wallahi ba za mu bar nan ba sai an ƙara komawa yaƙi. Suka ce, haba Khalid, an yi yaƙi, an yi kaza. Ya ce, wallahi sai an koma. Aka koma, aka yi yaƙi, aka yi gumurzu. Bayan a wannan komawar aka kashe wasu sahabbai. Sai da aka dawo gida aka ce, ya ma'aikin Allah, ka ji ka duk abin da ya faru a yaƙin Mu'uta, amma ya ma'aikin Allah, Bayan an gama yaƙi, Khalid bin Walid ya ce sai an koma. Aka yi kaza aka Annabi ya ce, "Khalid, me yasa?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ai hula ta ce ta faɗa a tsakiyar kafurai, ni kuma na ce sai an koma an ɗauko ta. Akan wannan hular wallahi sai dai duk sahabbai a mutu." Annabi ya ce, "To me yasa akan hula?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wallahi akwai silin gashin kanka a jikin hular. Lokacin da aka yi maka aski su maka an raba kowa an bashi, to ni silin gashi ɗaya na samu. Wannan silin gashi, ya ma'aikin Allah, sai na ɗaura shi a cikin kwalkwalina. Wannan ta sa duk inda aka ce yaƙi akwai wannan gashi. To sai hular ta faɗa a tsakiyar kafirai da gashi. Wannan ta sa ni kuma na gani a bar wannan hular da gashin kanka a cikin wannan, ya ma'aikin Allah, gwara a koma a sake ɗauki ba daɗi." Sahabbai suka ce, "Gaskiya ne, in dai akan wannan ne, wallahi ba mu da abu." Saboda yadda sahabbai suke girmama al'amarin manzon Allah.